Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin koyon kwamfuta. So kamar yadda aka sani, ko in ce waɗanda suke bibiyan mu sun san mun yi bayani akan wato, ko in ce bidiyo ɗinmu da ya gabata mun yi bayani ne akan wato nan ƙasa kenan, inda muka yi bayani akan wannan gurin da ake kira taskbar. Sannan daga baya muka zo muka ƙara yin bayani akan waɗannan wajen notification na kan taskbar. So insha Allahu a bidiyon mu na yau kuma za mu yi bayani akan gaba ɗaya wato desktop, wato abin da ya shafi nan gurin gaba ɗayansa shi ake kira desktop. Insha Allahu yau za mu yi bidiyo akan abin da ya shafi desktop. So amma kafin nan muna ƙara roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a taɓa ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. So kamar yadda na faɗa, za mu yi bayani akan nan gurin da ake kira wato desktop, wanda duk wani abu da kuka gani a nan gurin, wato kan screen na kwamfuta, so sashi ake yi. So akwai abubuwa da za ku gani akwai idan aka yi formatting na kwamfuta, ko kuma in ce idan kwamfuta ta zo da sabon window, za ku ga wani abu da ake kira wato recycle bin ɗin nan. Kun gan shi nan na ƙarshen nan, shi kaɗai ne abin da za ku gani akan kwamfuta. So in ka kula za ku ga akwai wani guri a nan, za ku ga wani ɗan arrow sama, so yana nufin shortcut. So duk waɗannan items ɗin da kuka gani, kun gan su nan, duka shortcut ne, wato application ne da aka yi installing ɗinsa akan kwamfuta, sai ya zama wannan shine shortcut inda za a shige su. Abin da ake nufi da shortcut, idan za ka je wani guri sai ka bi ta wata hanya mai sauƙi da za ka je. So duka waɗannan application ɗin da kuka gani, idan kuka shiga cikin wato menu ɗin nan namu, wato nan gurin kenan, za ku gani duk suna nan gurin. Waɗannan su ne duk wani application da ya zo na kwamfuta da kuma wanda mutum ya sa a kwamfuta, wanda nan gurin dama already shi ma mun riga mun yi bayani, mun yi bidiyo a kansa. So waɗannan abubuwan dukansu da kuka gani wato program ne da kuma application waɗanda aka yi installing akan kwamfuta, sai suka fito a nan gurin, wato shortcut kenan, inda duk abin da zaka shiga zaka shiga da wuri, ba sai ka bi ta can gurin ba, ba sai ka shiga ta nan ka zo ka yi searching ka nemo. A misali idan kana so zaka shiga Word ko wani abu, sai ka zo nan gurin ka sha wahala. So idan ka installing na application, za ta fito ma da shortcut wanda zaka shiga ka bi ta hanya mai sauƙi ka shiga inda kake so ka shiga, ka yi amfani da abin da kake so ka yi amfani da shi. So akwai sauran abubuwa wanda wasu za su gani a kwamfutar su, kamar irin my computer da network da sauransu, wanda insha Allah idan kuna bibiye da mu a wannan bidiyon za ku ga duk yadda za mu fito da su. So da fari idan kana so ka saita ka gyara abubuwa na kan desktop ɗin kwamfutar ka da appearance da themes da komai da komai, so za ka iya yin right click a kwamfutar ka. So idan ka yi right click, za ku ga akwai abu na farko wanda ake kira view. Shi wannan view ɗin za ku ga icons ne da suka ake akan kwamfutar ka, za ka iya mayar da su manya. Kun ga na taɓa nan sun zama manya, za ka iya zamar da su madaidaita. Sannan in ka ga dama za ka iya mayar da su ƙanana. So kun gani, so shine amfanin wannan na farkon nan, gashi nan views, za ka iya canza su. Idan ka ƙara right click kuma za ku ga akwai sort by name, by size, by image, by date. So idan waɗannan application ɗin naka kana so ka saita su su zama alphabetically, kun ga wannan da ya fara Adobe ɗin nan, kun gan shi nan mai A, kun ga wannan B ya biyo shi, kun ga F, kun ga F, kun ga F. So idan kana so ka saita su shine zaka sa shi by name. So kun ga yanzu ya dawo ya hargitse. So idan kana so ka dawo da shi ya zama by name alphabetically, sai ka taba by name. Idan kuma by size kake so, zai bi girma girma, wanda ya fi wani girma ya zama a sama, na ƙasansa ya biyo shi, so sai mutum ya sa by size. Idan kuma by item type ne, shi ma sai ka sa. Idan kuma date ne, lokacin da kai creating application kana so ya zama shine zai zama a layi, za ka iya taɓa nan gurin date modify, zai zama by date. So ni nawa kun gan shi by name, so na bar shi a haka saboda ya fi tsari. Sai kuma abu na ƙasa bayan sort ɗin nan, sai kuma wajen refresh. Duk lokacin da kake amfani da kwamfutar ka kaga ba ta sauri ko tana kakkamewa, so sai ka zo ka rinka taɓa nan gurin wajen refresh. So duk wani abu na kan desktop ɗinka da yake running, insha Allah za ka ga ya fara sauri, ko kuma in yana kakkamewa ya daina kamewa. So sai kuma nan wajen pasting ne, sai ka kwafo abu tukunna zai buɗe. Nan kuma paste shortcut, Sai kuma nan wajen graphic, shi kuma in ka shiga zaka ga graphic na kan kwamfutar ka, wato driver ɗinka na graphic zai buɗe ma. So wannan ba sai mun taɓa shi ba. Shi ma wannan na ƙasa duka na graphic ne, wanda idan kana da driver na graphic zaka buɗe ka shiga ka ga yadda yake. Sai kuma nan new, shi kuma wannan new ɗin shine in zaka yi creating na folder ko shortcut ɗin wani abu, ko kuma zaka shiga Microsoft kai aiki ko Access, ko kuma ka shiga wani guri ko Word, ko dai wani guri da zaka yi sabon document, sabon aiki, to zaka iya shigowa ta nan. A misali, muna so mu kirkiri sabuwar folder akan desktop ɗinmu, kawai sai mu taɓa nan gurin. In muka shiga right click, muka shiga new, kawai sai mu taɓa folder. Kun gani? So yanzu ga folder nan, zaka iya shiga ka sa mata suna. A misali, zan sa mata test. So kun ga gashi nan nayi creating sabuwar folder akan desktop ɗina. Kun ga na shiga. So kun ga ba komai a cikin ta tunda folder ce kawai na creating. Yanzu wannan folder, idan ina so ta shiga layin waɗannan, kawai zan shiga nan gurin na ce right click, kawai sai na ce sort by name. Kun gani? Kun ga ta zo ta shiga layi. Gashi nan, kun ga tunda n ne, kun ga nan, kun ga gashi nan ta zo ta shiga layi. So in na ƙara taɓawa, in ma na ga bai saiti sosai ba, zan ƙara yin haka. Kun gani? Sai na zo na ƙara yi by name. So kun ga yanzu ta biyo kan layin ta. In kuka duba za ku ga alphabetically haka haka suka fito. So sai kuma abu na can ƙarshe, akwai inda aka rubuta display settings. To nan wajen settings ne na display, wanda bari mu taɓa shi. So in ka shigo nan gurin, zaka canza display ɗinka ne. Kun ga akwai na farko wajen brightness and color, zaka iya canza shi. Idan kana so kwamfuta ka ta haske ko ta duhu, zaka shigo nan ne ka taɓa shi. Sai kuma nan night light automatic, wanda ƙarfe 9 tana yi zai zama dark mode. So bari na kashe shi, bana so. So sai kuma nan gashi nan wajen Windows HD color. So su ma abubuwa ne masu yawa wanda za ku gansu a gefe: ga display, ga sound, ga notification, ga wannan abubuwan, ga wannan sleep nan, wanda wannan kamata a ce su ma an yi bidiyo na musamman a kansu, wanda za su bata mana lokaci yanzu in muka ce kowanne sai mun taba shi, saboda bidiyon zai yi tsayi sosai. So sai kuma abu na can ƙarshe wanda shi nake so mu shiga kan lokaci ya ƙure, inda aka rubuta personalize ɗin nan. So wajen personalize ɗin nan shine inda zaka shigo. Wannan duka settings ne da ya shafi desktop. Kun ga ga background. Kun gani hotonmu na background, in muka ga dama za mu iya canza shi ta nan. Kun ga yanzu, kun gan shi ya canza. So ta nan za ka shigo ka canza background hoto ɗinka. Kun gani? Yanzu in wannan nake so, kun ga gashi nan na taɓa, wani ya canza. So duka anan za ka zo ka canza background ɗin hoto ɗinka. Idan ma kana da wani akan kwamfutar ka kana so ka sa shi ba waɗannan ba, sai ka shiga browse, zai kai ka cikin wato hotunan ka na kwamfuta. Kawai sai ka je ka ɗauko wanda kake so ka sa. Nan kuma wajen fill ɗin nan, inda za ka sa shi ya zauna sosai akan kwamfutar ka, ƙarami kake so ya fito, babba kake so ya fito, ƙato kake so ya fito, duk anan za ka zo ka saita shi. So sai kuma idan muka yi ƙasa, za ku ga ga settings nan relating da wannan abin. So nan kuma gefe shi ma abubuwa ne da yawa da suka shafi duka settings ne da za ka yi akan desktop ɗinka. Bayan background akwai colors, inda za ka canza kaloli da kake so. Akwai wajen screen lock, in ka ƙyale kwamfutar ka baka taba ta, za ta yi locking da kanta. To wannan lock ɗin da ta yi, wannan hoto kake so ya fito, to anan zaka gan shi. Sai kuma wajen themes, shi ma gashi nan, anan zaka zo ka gan shi. So bayan themes akwai abin da nake so na nuna muku, wanda na ce in kuna bibiye da mu, gashi nan inda za ku ga an rubuta desktop icons ɗin nan. To in ka shigo themes, za ka zo ka ga desktop icons wanda za ka iya shigowa. Kun ga ga my computer, ga user, ga network, ga control panels. Kawai sai ka taba OK. So da ba ka sa kan desktop din mu, amma yanzu kun ga duk na fito da su, kun gan su na. So bari mu canza wannan hoton, wanda in muka canza shi, insha Allah za ku gane abin sosai, wanda da wannan color din ne akai ko. So gashi nan mun dawo da shi. So za ku ga ga su nan. Kun ga da duk waɗannan icons ɗin babu. Bari mu sorting saboda su dawo daidai yadda za ku fi ganewa. So kun ga na shiga sort by name. So gashi nan yanzu sun yi arranging. Kun ga da ba my computer, this PC kenan, network da kuma control panel, wanda yanzu gashi nan duk na fito da su. So haka ake shiga a saita abubuwa da suke a cikin desktop settings, wanda insha Allahu akwai videos da yawa da za mu ringa kawo muku akan yadda ake kwamfuta, ake yin komai da komai. Insha Allahu duk za mu rinka kawo muku da su lokaci zuwa lokaci. Sannan har ila yau muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana liking, sannan a yi mana subscribing, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode, Allah ya ba mu sa'a.